Ƙungiyar manyan mataimaka na musamman da mataimaka na musamman dai sun duƙufa ga aikin tallafawa marasa lafiya a asibitoci da ke wannan gari na Gusau mallakar gwamnati, inda suka soma da asibitin ƙwararru ta Ahmad Sani Yariman Bakura da ke nan Gusau. Wannan ƙungiya dai ta ce ta duƙufa ga wannan aiki ne bisa mara ƙoƙarin Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun na samar da sauƙi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi, la'akari da cewa shi ma loto-loto yakan kai ziyara a asibitota don tallafawa marasa lafiya. Shugaban ƙungiyar dai ne shi ya jagoranci wasu daga cikin jagororinta wajen kai wannan tallafi, inda suka leƙa wasu daga cikin wuraren kwantar da marasa lafiya da ke wannan asibiti, kuma suka gaishe su tare da hannunta tallafin gare su ɗaya bayan ɗaya. Ya yi bayanin cewar sun shata wannan tallafi zai game asibitota da suka hada da asibitin ta Yariman Bakura da cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau da asibitin gwamnatin jiha ta Farida da kuma ta ƙananan yara da mata ta Sarki Fahad da ke Samarin Gusau. Marasa lafiya 1,000 ne suka shata za su amfana da wannan tallafi, inda kowanne daga cikinsu zai amfana da naira 5,000 zuwa 10,000, daidai da lalurar da yake fama da ita. Ya kuma ce ƙungiyar baya ga wannan ta duƙufa ga lalubo hanyoyin da za ta tallafa wa masu ɗan ƙaramin ƙarfi daidai da ƙudurin gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara.
Sunana Abubakar Muhammad Dan Madubi, ni ne chairman na SSA da SA Forum na jihar Zamfara.
Mun ganka a wannan cibiya. Me ya kawo?
Ok, abin da ya kawo mu, mun zo ne domin mu diba marasa lafiya, sa'annan kuma mu ga korafe-korafen da ke abin nan damun su, sannan kuma mun zo dan tallafin da za mu ba su. Wannan idan muka yi shi, insha Allahu, muka ga abubuwan da ya kamata mu shaida ma shi mai daraja gwamna, sai mu isa mashi da wannan sako. A taƙaice abin da ya kawo mu kenan, domin kusan in ce dukkan asibitocin da ke jihar Zamfara, insha Allah cikin wannan lokaci muna ƙoƙarin mu ga cewa mun ziyarci ko ina, mun ga matsalolin su, kuma tallafin da ya kamata mu ba mara lafiya domin ƙarin sayan magani. Idan ka lura, mahi akasari in ka shigo cikin asibiti, wani lokaci za ka ga in kana cikin masallaci bayan an ƙara sallah, za ka ga wanda takardar magani ya tashi yana neman taimako. Wani bi in ka diba ma maganin, za ka ga bai wuce 2,000 ba, 3,000, amma kuma ba shi da kuɗin. Wani ya taso daga wani gari ya baro. To bisa ga wannan tunani da muka yi, muka ga ya dace mu rinka zagayo asibitota muna diba masu irin waɗannan matsaloli. Wannan tsari na mai daraja gwamna, saboda shi kowane lokaci nashi yana son yana da tausayi, yana kuma son ya jinƙai marasa shi. To bisa ga wannan ne muka yi koyi da wannan, muka ga ya dace mu rinka koyi da irin waɗannan kyakkyawan abubuwa nashi domin taimaka ma ainihin su marasa lafiya.
Jimillar marasa lafiya nawa kuka shata za su amfana da wannan tsari?
To wannan dai ka shiri na farko da muka yi, muna son mu tallafa ma mutum 1,000. Za mu tallafa ma mutum 1,000 insha Allah. Akan da za mu akwai wanda muke iya ba 5,000 5,000, wanda za mu ba 5,000, akwai wanda za mu ba 10,000, based on irin dan condition din da mun gani gare ka. In mun ka ga ya dace mu baka 5,000, kila za su ishe ka dan sai magani, sai mu bayar. In kuma muka ga abin ya dan ce mu kai 10,000, kuma za mu ba su 10,000. To a taƙaice dai mun hidda kusan miliyan 5 da wani abu domin mu fara wannan aiki yanzu insha Allah.
Baya ga wannan ɓangare na kiwon lafiya, waɗanne bangarora kuma kuke da zama ko kuma kuke kan?
Eh to, akwai kamar irin 'yan gudun hijira, don su ma mun ta tallafa musu lokacin da abun ya yi kamari. To amma kuma yanzu mun hiba da ƙarfi ga harkar lafiya, domin waccan matsalar ta ita lokacin da ana wannan harkar ta harkar bandits da sauransu, babu zaune lafiya wurare daban-daban. To bisa iyawa Allah da kuma ƙoƙarin shi mai daraja gwamna na ganin cewa duk an magance waɗannan matsaloli, kusan yance yanzu a dan matsalolin da aka gare mu na harkar tsaro yan kaɗan ne. Idan ka diba ma kwanakin nan, mai daraja gwamna ya kaddamar da wani program na ƙara ba da tsaro a jihar Zamfara. Ya raba musu motoci, ya raba babura, kuma ya raba musu da duk abubuwan kayan aikin da ya kamata. Sannan an nuna an ba da lambobi domin passing information idan an ga wani abu wanda ake nema a kawo ɗauki da cikin lokaci. To bisa ga wannan, insha Allah za mu yi. Sannan kuma muna son mu diba kuma gehen irin mutane waɗanda ke sana'a hannu, irin ƙananan sana'o'i, su ma za mu bi mu ga mun taimaka musu domin ganin cewa a ciyar da wannan jiha tamu gaba insha Allah.
Tun farko dai sai da wannan tawaga ta kai ziyarar ban girma ga shugaban wannan asibiti, Dr. Usman Muhammad Shanawa, wanda ya jinjina musu bisa wannan namijin ƙoƙari, tare da yin kira daga ƙungiyoyi irinsu da su yi koyi da wannan karamci don sauƙaƙawa musamman marasa lafiya masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke kwance a asibitotan da ke wannan jiha. Shi ma a jawabinsa, sakataren wannan ƙungiya, Honorable Hudu, ya bayyana jin daɗi game da irin yadda jagororin asibitin suka tarbe su da kuma haɗin kan da suka ba su na gudanar da wannan aiki kamar yadda suka tsara. Wannan aiki dai zai ci gaba a sauran asibitotan da aka ambata a baya.
Well, as you can see today, we visit Yerima Bakura Specialist Hospital in order to help the needy people. If you can recall, His Excellency Governor Bello Matawalle, after every ending month, he used to visit some hospital in the state and help the needy people in the state. So we are copying from him, and we are here in order to show sympathy to the patient and support them with the little that we have.
Okay. How many patients are you targeting?
We are targeting almost over 1,000 patients, so as to help them to buy some drugs and other essential commodities in the hospital.
How much will be given to each?
Each patient, we are giving 5,000 each patient, and some is 10,000. It's depend with the condition of the